Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 173. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Sai abin ya tsaya ma Hajiya Basariya a rai. Amma bata ce komai ba, ta fito ta shiga motarta ta kama hanyar Kaduna. Dan ba ta so kowa ya farga da rashinta a gidan har 'ya'yanta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ko da Hajiya Basariya ta koma gida, bata ce da Huzuna komai ba. Hasali ma ko gaishe ta da ta sama sama take amsawa. Sosai Huzuna ta shiga damuwa, har wata ramar 'yar dole ta yi. Baiwar Allah, sai dai kaga ta yi tagumi shiru, ko 'yan uwan nata ma kasa sakin jiki da su ta yi. Duk abin da ke faruwa babu wanda ya sani. Duk da dai Huzunan na ƙoƙarin shiga gaida Daɗi a sashinsa. Yanda ya ga ta ɗan rame, sai abin ya bashi mamaki. Gashi ba ta da walwala, sai yake tunanin ko kewan mijinta ne. Bai ce komai ba, ya bar ma cikinsa. Amma ita Ammi haka kawai ta sha jinin jikinta da yanayin Huzuna ɗin. Sai ta fara jan yarinyar a jikinta don akwai tausayi. Tana fama da ciki kuma ana saka ta a damuwa. Hakan sai ya saka Huzuna ɗin ta fara sakin jiki da Ammi. Har in tana son abu sai ta faki ido ta je sashin Ammi ta ce Ammi ta bata ko Anti Sakina. Wani lokacin ta zauna ta ci a nan ko ta ɓoye ta tafi da shi. Bayanin komai Daɗi ya mai Yazid aiko sai kuka yake yi da hawaye shaɓe-shaɓe, yana roƙon Daɗi ya yafe masa. Ya rinƙa yi ma AA godiya. AA kuma ya nuna masa babu komai akan Ammi, komai zai iya yi don tamkar mahaifiya take a wajensa. Kawai dai yana ba shi shawara ya ƙara dagewa da addu'a a kwanan nan. Don za su fara bibiyar maɓera. Da haka za a koma da shi Kaduna, kuma zai ci gaba da acting like har yanzu dai yana nan a cikin wancan halin. Yanzu idan sun je Kaduna ɗin ma za a mai da shi gidan da Nazifa take, sai a fiddo su tare. Da yanda za ta ɗauka a gida ɗayan suke daman. 100% Daɗi da Yazid sun gamsu da shawarar AA ɗin. Don tabbas maɓera shege ne, al'amarinsa sai da ba da ƙafa. Tunda har ya iya irin wannan ƙullun a jikin Yazid ɗin, to komai ma zai iya faruwa ya yi. Sun sake tattaunawa sosai da tsara abubuwa masu yawa kafin AA ɗin ya musu sallama ya tafi. Su ma zuwa yamma za su wuce. Amma shi Daɗi zai tafi a mota yanzu. Shi kuma Yazid ya bi jirgin ƙasa na dare. Kusan lokaci ɗaya su Manal da AA suka shigo gidan. Su raka Ummu ne yin jajen haihuwa gidan su Abdul. Daga can suka wuce asibiti suka duba Hisira da ke tare da su Hajiya Masjiya. Sai da suka shiga wajen Nawara da tarkato ta biyo su, don Arke ya yi tafiya yau da safe zuwa Jos. Kuma zai yi kwanaki 2 don sai ana ijibi sallah zai dawo. Duk da Manal ta ji daɗin fitar ta, hankalinta a rarrabe yake akan al'amarin mutumin can da ta gani ɗazun ya shiga sashin Mami. Tana ta saka idanuwa ta ga an kira Nuratu ko wajen ta ya zo, amma bata ga hakan ba har suka fita. Dan hadda ma Nuratun suke a tare. Sahiba dai na can ana ta rawar kafar haɗa ma babban yaya abinci, yau ya ce ta yi abinci. Shi yasa ma ta ki ta bi su. A'a ne iso kusa da Umma ya kama hannunta dai mata sannu. Murmushi ta masa da faɗin, "A'a, sannu auta, sannu. Kai ma sai yanzu kake shigowa?" Sai da ya kalli Manal da ke kallon sa kaikaice sannan ya ce mata, "Ki bari kawai Ummu, uzuri ne ya riƙe ni sosai. Amma ku kam kun daɗe, hala yawo suka saka ki ko?" Sai da suka fara tafiya yana riƙe da Ummu ɗin take ba shi amsa da cewa, "Babu laifi, mun ɗan yi yawon kam. Dan mun je gidan Hajiya Batula ma kafin mu je asibitin. Ka san Majdiya sai ta makale mu da surutun ta hana mu fitowa. Shine kuma muka leƙa Nuwaira, ashe ita ma shirin tahowa nan take yi ne. Sai kuma muka biya yaran nan suka siyo kayan kwaɗayi." Murmushi AA kana ya ce, "A lallai kun sha yawo kam. Ɗazu da safe muke magana da Uncle R ɗin, ya ce min uzurin gaggawa ne ya taso masa zuwa Jos. Za ta taho nan na aika direba ya ɗauko ta, baya son ta direbin saboda jikinta. Amma tunda ta biyo ku ai shi kenan." Daidai nan Mami ke fitowa daga sashin ta ita da wata mata. Nan ta zuba ma AA da Ummu ido, sai kuma ta janye cikin takaici, zuciyarta na mata nauyi da zafi matuƙa a ƙirjinta. Oho, su ba su ganta ba ma. Dan har sun shige su Manal na biye da su. Sarai Manal ta ga Mami, haka ma Najima da Nuratu. Amma duk sai suka watsar da ita suka shige. Amira da hankalinta bai kai ba tana waya ma ta shige. Dan har ga Allah ita kan bata ga momin ba sam. Kasancewar lokacin sallar la'asar ya zama kaɗan suka fito, kowa ya nufi sashen sa. Dama AA bai zauna ba shi. Yana raka Ummu ya fita.
Manal da dama ta ƙagara su haɗi ta ma ta biyo shi. Su Najima na mata dariyar iskanci ta juya ta yi musu da kuwa ta fice. Nuratu tamkar zuciyarta za ta fashe ita ma ta lallaɓa ta fice ta nufi sashin yayarta. Dan yanzu ko kallon sashin mami ba ta yi. Ee na shigowa, Manal na shigowa. Bai san tana bayansa ba, don haka ya zuba mata ido. Sai kuma ya buɗe mata hannaye ta zo ta shige jikinsa a tare suka saki ajiyar zuciya. Ee da ke shafa mata baya ne ya ce mata, "I miss you, bestie." "I miss you too," ta faɗa a hankali. "Kin gaji?" Gyaɗa masa kai tai, sai ya murmushi ya ce mata, "Na goya ki?" Nan ma gyaɗa masa kai tai. Ya fahimci muskilancin ne a kusa, don haka bai sake mata magana ba, shi ma ya juya ta hau bayan nasa. Ledar furarta da kilishi na hannunsa da handbag ɗinta suka haura sama. Da taimakon juna suka rage kayan jikinsu, musamman ma shi da nasa duk suka dame sa. Ganin yadda ta yi shiru kamar mai tunani ya zo ya zauna kusa da ita. Tagumin da ta ya cire cike da kulawa ya ce, "Me ke faruwa ne?" Ajiyar zuciya Manal ta sauke, sai kuma ita ma ta juya tana fuskantarsa da kyau ta ce masa, "Bestie, sanda kake fita kaga wani na shigowa gidan nan ne ɗazu?" Kansa ya girgiza mata alamar a'a, me ya faru? Gyara zamanta ta kana ta ce masa, "Bayan fitar ka bai fi da minti 3 zuwa 4 ba, ina tsaya inda ka bar ni ina waya?" Nan ta kwashe komai ta faɗa masa. Cikin matuƙar zuba mata ido ya ce mata, "Sashin mami fa." Da sauri ta ce, "Wallahi kuwa, ni kana abin ya dame ni ƙwarai da gaske." Ta saka ido na ga ko zai kira Nuratu a waya, amma shiru. Ina tsaye a window sai gashi ya fito, kalla ka gani, har bidiyo ne masa ma ai. Ta yi magana tana miƙa masa wayar. Tabbas ko mutumin ne, don duk da dai ya rufe fuska da hula kamar ranar bai mance yadda tafiyar tasa ta 'yan iska take ba. To me ya kawo gaye ɗin nan gidan nan, har kuma sashin mami ma, da wa yake da alaƙa a sashin? Rasa mai bashi amsa ya sa shi ciro wayarsa a aljihunsa. Kira ya babu jimawa kuwa aka ɗaga masa. Daga can aka gaishe shi cikin girmamawa, a taƙaice AA ya amsa tare da faɗin, "Yusuf, akwai wata nambar mota zan tura maka yanzu yanzun nan, ina so a bincika min mai motar. Yusuf, akwai wata nambar mota zan tura maka yanzu yanzun nan, ina so a bincika min motar wace ce. Tare da dukkan bayanai akan mai motar A to Z." Daga can ɓangaren aka ce, "Ok sir, ba damuwa." A lokacin da AA kenan yana bincike a nan, Haule ce ta tafi aikin momi. Tasi ta hau bayan ta haɗa mai tasi ɗin da waya suka yi magana da wanda za ta amshi aikin a wajensa. Don ita kanta mami bata san adres ɗinsa ba, sanda za ta bashi aikin ma a wani waje suka haɗu. Abin da Haule bata sani ba, mai tasi ɗin ma turo shi aka yi. Da haka ya ɗan yi pretending kamar an gaya masa wajen, ya miƙa mata wayar kawai ya fara tafiya. Wani kwana-kwana ya dinga yi da ita tun tana gane inda suke shiga da fita har ta sallama. Kafin daga ƙarshe suka iso wata sabuwar unguwa da ake gina manya-manyan estate guda biyar. Babu abin da Haula ta fahimta. Sai dai me, gaye ɗin nan na shigowa inda take take direban ya fita. Shi kuma ya bata box ɗin hannunsa kawai sai ta ga fuskar da ta sani. Tabbas ta san gaye ɗin na kuma tare da Sille ta san shi. Sai dai shi bai san ta ba. Kayan ya bata ba tare da yayi magana ba, ita kuma ta buɗe handbag ɗinta ta ciro ledar da mami ta bata ta bashi. Yana amsa ya fice abinsa. Direban ya dawo ya tada motar ya ribas suka fice a wajen. Sosai Haula take ta tunane-tunane. Ina mami ta san mutumin nan? Rashin mai bata amsa ya sa ta yi shiru da bakinta. Kamar ko an saita, tasi ɗin na isowa ƙofar gidan Darma ana kai raka'a farko ta sallah. Nan ta bawan mai tasi ɗin kuɗinsa ta fita ta shige cikin gidan. Babu kowa a kamfan, don haka hankali kwance ta wuce sashin mami. Tana bedroom, don haka ta je ta kai mata ta fito. Maimakon ta wuce ɗakinsu sai ta fice ga baki ɗaya daga sashin tana ƙoƙarin kiran Sille a waya. Sai ta kusan tsinkewa ya ɗaga. Muryarsa kamar ta ɗan maye a ciki-ciki ya ce mata, "Eh, ya aka yi?" Da sauri Haula ta ce masa, "Baby, na amso mata aikar, amma ka san wajen wa kuwa?" Daga can Sille ya ce mata, "Malama, mu je magana sak. Sorry baby, a wajen Gaga ne fa." Da sauri Sille ya ce, "Eh, Gaga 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 denawa?" Cikin azama ta ce masa, "Ƙwarai kuwa. Ka san dai bai san ni ba ai." Ɗan jim Sille ya sai kuma ya ce mata, "Menene kika amso eh?"
Da sauri Haula ta ce masa, wallahi ban sani ba. Wani abu ne dai an nannaɗe sa da kyau. Da gani ka san mai muhimmanci ne sosai. Sule ne ya murmushi ya ce mata, a yayi. Idan kin ga wani motsi eh ki kira ni, kin gane? Daga haka ya katse wayar. Sule na katse kiran mahaifinsa ya kira yi masa bayani kamar yadda Haule ta yi masa. Maɓera ne wani makirin murmushi ya ce masa, tabbas akwai abin da take shiryawa. Amma ka binciki Gaga ɗin mu fara jin menene alaƙar tasu, ko ba haka ba? Eh, oke ba, eh an gama. Sille bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kiran Gaga a waya ya ce ya zo ya same shi. Gaga yaron Sille ne sosai don ogansa ne a harkar ƙwayoyi. Shi yake ba shi kuɗi maƙudai su zuba a harkar saboda Gaga ɗin ya san ƙwayoyi. A zahiri Gaga ba ɗan iska ba ne. Hasali ma likita ne masanin magunguna kuma babba. Yana aiki a General Hospital ne nan cikin Abuja. Ta ƙarƙashin ƙasa suke sayar da muggan ƙwayoyi ga irin su Sille. Shi Sille kasancewarsa yaron minista ne kuma babban ƙwaron kansa. Yana kaiwa wasu ƙasashen da yaransa har ma da matansu. Yana kai wasu manyan ƙasar da yaransa har ma da matansu irin waɗannan kayan ƙwalewar. Shi yasa suka ƙulle da Gaga har suka haɗa jari. Gaga shi ke shan wahalar siyowa, shi kuma Sille ya raba ma masu so. Sille da Gaga sun haɗu a inda suke haɗuwa. Dan babu wanda ya san akwai wata alaƙa ta zahiri a tsakaninsu. Ita kanta Haulan wani karo ne da ta ritsa tana tare da Sillen Gagan na masa neman gaggawa har ta san shi. A oga, sai wani ƙara fresh kake yi fa, meye sirrin? Gaga ya faɗa cike da tsokanar Sille. Dariya Sille ya irin ta basarwa tare da faɗin, eh, yau kuma ta nan zaka sille ni kenan Gaga. To ba za ka ji ba. Magana mai muhimmanci ce ta sa na kira ka. Ba na son kai min ƙarya don ni ma ban taɓa yi maka ba. Ko da kuwa ina da alaƙar sirri da mutum ka nemi sanin wane ne shi, eh ina buɗe maka ka sani. Gaga ne Yunus ya ba da hankalinsa ya ce, haka ne oga. Yauwa, eh ina son sanin alaƙarka da matar Darma. Matar Darma kuma? Ba ni da wata alaƙa da wani a gidan Darma ma ko da mai aiki gaskiya. Wani ne ya ce maka ina da alaƙa da su? Ɗan jim Sille yana tunani, sai kuma ya jiya yana kallon Gaga da kyau. Eh, ɗazun ka ba da saƙon wata mata, wace ce? Da sauri Gaga ya ce, to fa, ya aka yi oga ka san wannan? Sille ne ya murmushi ya ce masa, eh kar ka damu, kai dai kawai ba ni amsa kawai. Gyara tsayawarsa Gaga ya ce masa, oke tabbas an yi hakan. Sai dai ni ban san wace ce ita ba saboda ainihin harƙallar ba da ita na yi ta ba. Da wata mata ce ka ma santa, Mrs. Kurami. Ita ce ta zo da ita kwana 10 da suka wuce akan suna son allurar guba, da gubar kanta da za a iya ciyar da mutum ita, wadda sai ta yi kwana kamar 5 a jikinsa kafin ta fara aiki. Sannan koda ta kai mutum ƙasa, kada wani alama ɗin da za a fahimci guba ce ta kashe shi ya nuna. Ita kuma allurar za ta busar da jikin mutum tamkar mai paralyze. Amma ta fi paralyze ɗin ma illa. Don komai na mutum zai bar aiki ne, sai idanuwansa. Like irin jinyar da sarkin Gagara Badau kakan sarki mai ci yanzu ya taɓa yi? Cikin jinjina kai Sule ya ce masa, oke, amma wa kake ganin za su yi ma amfani da gubar? Ɗan jim Gagahi kana ya ce masa, to dai ba su fito fili sun gaya min ba. Amma a ran da na fara zama da su, na ji kamar ita ƙawar Mrs. Kurami ɗin da ke da kayan tana faɗin mijinta za ta ba ma guba ɗin. Ita kuma allurar wasu za ta yi ma har da mace. Haka kawai Sille ji a ransa har da shi a cikin allurar nan da mahaifinsa ma. Tunda dai ta san yana raye. Ɗayar kuma baya raba ɗayan biyu kishiyarta za ta yi wa ma. Dan in dai ta yadda ta kashe Aliyu Darma to ba za ta bar matarsa ba. Amma matan nan shegiya ce. Shi yasa babansa ke kiranta da suna ‘yar kunama kuma barbela. Ita kenan duk wanda ya mata rana sai ta masa dare. Ai ko zai tabbatar mata ta haifo daidai da ita kuwa. Oga da matsala ne? Gaga ya katse tunanin Sille. Ai Sille ya girgiza ma Gaga ɗin tare da faɗin, a no ba damuwa, ina fatan dai ka haɗa mata komai da komai. Gaga ne ya ce masa, eh na haɗa mata komai da komai kuma mun riga mun warware tsakaninmu. A ɓangaren AA kuwa bai sami kiran Yusuf ba har washe gari.
Sai kusan 12 rana suna zaune a kamfan shi da babban yayan da yayi Fauzan suna tsara yadda siyayyar ragunan layya za su kasance musu. Sai shanu biyu da suke yankawa. Kiran Yusuf ya shigo ma AA. Ɗagawa ya bayan sun gaisa, Yusuf ya fara masa bayani kamar haka. Sa gaskiya gaye ɗin nan ba wani mutumin kirki ba ne. Sunansa wai Sille. Da shi kuma kowa ya san shi. Irin 'yan jagaliyar siyasan nan ne, yaron minista Olamide ne. Tare ya zo Abuja da shi daga Lagos. Don hatta wannan motar da yake hawa minista ɗin ne ya siya masa ita. Suna nan a cikin wani tsohon kamfani shi da yaransa abokan ta'addancinsa. Amma asalinsa dai shi tashin Lagos ne. Bai da uwa kuma sai uba. A yanzu haka kuma baban nasa baya zaune a Lagos ɗin. Wanda ya bani bayanin ya ce bai san inda yake ba. Dan shi kanshi Sille ɗin yanzu bai cika zaman Lagos ɗin ba. Sai minista zai je gida ne suke zuwa tare. Da sauri AA ya ce masa, "Ok, thank you. Amma babansa Bahaushe ne?" Daga cikin wayar aka ce masa. Tabbas an ce Bahaushe ne ɗan Arewa, sai dai shi ma bai san ainihin jihar tasa ba. Shikenan, babu damuwa, zan tura maka saƙo. Daga haka AA yanke kiran. Fauzan ne kalli AA ya ce masa, "Kai da waye haka auta?" A kan kes ɗin nan ne na daɗin Kaduna.
Assalamu alaikum. Albishir a gare ku, kwastomomi na mazauna Saudiyya. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan wata na Safar, wanda ya daidai da watan Agus da muke ciki, Hajiya Mira za ta kasance a cikin garin Saudiyya da tarin kayayyakinta kamar haka. Muna da ingantaccen maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin hips, sannan akwai mallakoki kala-kala. Muna da ingantaccen maganin rage tumbi da kuma maganin rage ƙiba. Muna da mayuka da sabulai na gyaran fata wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka skin ɗinka. Sannan a ɓangaren mallakoki, zan zo muku da tarin mallakokin nan da na saba tallata muku. Shi'umar humra, hatsabibin ruwa, raƙumi da akala, hatsabibiyar jigida da sauran tarin mallakokin da ba za su faɗi a nan ba. Idan kin san a garin Saudiyya kike, kina kuma da buƙatar kayan Hajiya Mira domin ke ma ki gyara jikinki, to Hajiya Mira za ta shigo cikin garin Saudiyya domin ganawa da kwastomominta. Ga mutanen Saudiyya da suke buƙatar kayayyakina ko kuma neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar nambata kamar haka. Don Allah idan kin san ba a garin Saudiyya kike ba, kada ki ɗauki wannan nambar. 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40.